Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 25. Shi ko ya soma lallashinta, idanunsa na kan Sadiya, yana kuma matsowa kusa da Sadiyan yadda za ta ji wayar da yake da matarsa. Abin ya yi wa Safina daɗi sosai, ya kuma ba ta mamaki. Wai Mu'azzam ne yake lallashinta haka, ba tare da ya gwale ta ba. Ikon Allah. Lallai ta yarda yanzu kam tana da matsayi mai girma a zuciyarsa. Sai ta fara mita ita ta gaji, Abuja take son dawowa, su tattara su koma gidansu. Mu'azzam ya ce, ki yi haƙuri. Wani aiki ne ta so min na gaggawa, shi yasa na tafi babu sallama. Amma na yi alƙawarin kina dawowa za mu koma gidanmu. Amma dai yanzu ki yi abin da mai gyaran kafar ya ce, don kar a zo a samu matsala. Sadiya ko ɗauke kanta ta yi kamar ma bata wajen. Yanda ka san tafiyarsu ba ɗaya ba haka ta yi. A ranta tana faɗin tana tausayin matarsa, don ko kaɗan ba ta yi dacen miji ba. Wasu samari ne guda biyu suka doso ta, ɗayan yana wani faɗaɗa murmushinsa ya ƙaraso inda take zaune. Kyakkyawa, ke kaɗai kike zaune? Ya faɗi yana ƙoƙarin duƙawa. A kafin ya ƙara samun azami wa Safina sallama a gurguje, yana sanar da ita zai koma bakin aiki. Lokaci guda ya ƙaraso inda Sadiya ke zaune, ya sakalo ta cikin jikinsa yana faɗin, sorry wifi, na bar ki ke kaɗai ko? Saurayin ya ɗan sha jinin jikinsa, ya miƙe yana ba su haƙuri, yana faɗin bai san matar aure ba ce. Mu'azzam bai ce da shi komai ba, sai aika ma Sadiya mugun kallo da yake. Suna shigewa ta cire jikinta daga nasa, su duka biyun suna sakin huci. So abin da kike zuwa yi park kenan? Dan ki yi new catch masu kuɗi ko? Kina wani zaune wancan ɗan iskan yaron ya zo mai suma kamar ta sheɗan, yana ƙoƙarin ya zauna a kusa da ke. Kuma ke ko a jikinki ko? Da kin bari ya zauna da na haɗa ku ku biyun na harbe ku. Ta ɗan rausaya da idanunta cike da ƙosawa, sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, Malam Inspector, da alama dai babu abin da za mu samu a nan. Kaga ruwa zai iya sakowa a kowane lokaci. Don Allah ka maida ni wajen Umma, tunda dai na yi abin da ka umarce ni. An ƙi a maida ke ɗin, ya faɗi yana tsare ta da idanu don zuciyarsa ta farfasa take tun lokacin da ya ga samarin nan sun nufo ta. Furzar da huci ta yi kaɗan, sannan ta yi kamar za ta shige. Sai dai tuni ta ji ya janyo ta ta dawo baya. Hakan ya daidai da soma zubar ruwan sama. Mu'azzam ya makale ta cikin jikinsa yana mai kallon yadda ruwan ke zubo musu. Dubansa take da idanunta da suka yi raurau da hawaye gauraye da ruwan cikinsu. Daidai lokacin wani mutum mai tallan lema kuma ya ƙaraso yana faɗin, ranka ya daɗe, saura guda ɗaya ta rage, ya kamata ka siya, don ka amarya ta yi mura. Mu'azzam ya dubi mutumin mai sai da lema ya ce, nawa? Mutumin ya faɗa masa kuɗin. Ya zaro daga cikin aljihunsa ya miƙa masa yana faɗin, ka aje canjin. Mutumin ya masa godiya, sai da ya buɗe lema sannan ya miƙa Mu'azzam. Lokaci guda ya kuma janyo ta cikin jikinsa sannan ya rufa musu lema a kansu. Ta dubi hannunsa da yanda ya rungumo ta ya riƙe ta. Zafin kalamansa a kanta kawai take tunawa da irin wulaƙancinsa. Lokaci guda ta ji wani irin ƙarfi ya zo mata. Ta yi ƙoƙarin ture shi daga shi har lemar, amma sai ta kasa. Sai dai san bai sake ta ba, sai ma daɗa matse ta da ya. Ya ɗan rankwafo sai tunkunnenta ya raɗa mata, kar fa ki wani tunani daban, do a cikin acting ne. Ta limshe idanunta, hawayenta na gangarowa. Ganin tana rawar ɗari ya sa ya cire jaket ɗinsa ya rufa mata. A lokacin ma sai da ya sake tana mata cewar duk cikin acting ne. Yanda ruwan ke ƙara ƙarfi ya sa dole suka nufi mota. Ya buɗe ya shigar da ita. Kamin ya zaga ɓangarensa wani mutum mai hoto ya tsallako a guje yana tare shi. Yallaɓai, ga hoto da aka muku ɗazu kai da madam. Hoton ya yi kyau sosai don ba kuma san an ɗauka ba. Mu'azzam ya sa hannu ya karɓi envelope ɗin. Lokaci guda ya soma zaro hoton kamar mai tsoron ganin shi. Fuskokinsu ya gani su duka biyun suna murmushi, sanda yake ce mata ta nutsu ta yi acting ɗinta da kyau idan har tana son ta koma gidansu. Sun yi kyau sosai kamar masoyan gaske. Ya zaro kuɗin hoton ya miƙa mutumin. Ya ja tsaki a hankali yana tura hoton a cikin aljihunsa. Ya kai dubansa ga Sadiya da ke zaune a cikin mota, ta kifa kanta da alamun kuka take. Sai ya ɗauke kansa yana sakin gajeren tsaki. Lokaci guda ya shiga cikin motar ya tada suka tafi. San bai ji daɗi ba, dan babu wani abu da suka samu game da su danja ko masu bibiyar Sadiya. Suna isowa gidan ta shige wata tana matsar ƙwalla. Jaket ɗita, ya faɗi yana dubanta. Ba musu ta cire ta miƙa masa, sannan ta shige wata. Shi ma sai ya nufi ɗakinsa. Yana cikin rage kayan jikinsa ya ga hoton da aka yi musu a park ɗin. Ya jima yana kallon hoton, sannan ya ƙarasa gaban dustbin zai jefa. Ko me ya tuna oho, sai ya jawo durowa ya jefa shi a ciki, sannan ya shige wasa banɗaki. Yana fitowa daga wanka ya ji kiran Asad na shigo masa. Daga ɗaya ɓangaren Asad ke sanar da shi sun samu wani ɗan bayani game da binciken danja. Ka tabbata Asad, kun gano inda yake ɓoye? Eh to, ba wai mun gano ba. Amma dai mun samu abin da zai iya kai mu maɓoyarsa. Asad ya faɗa yana juya flash drive ɗin da ke hannunsa.
Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, zan maka cikakken bayani idan mun haɗu. Yanzu dai ya kamata mu yi aiki a kai. Ina za mu haɗu? Mu haɗu a gidana mana. Mu'azzam ya faɗa yana ƙarasa shiryawa. Asad ya ce, to shikenan, za mu taho tare da Yusuf. Dan shi ne ya samo mana bayanin ɗaya wajen. To shikenan, sai kun ƙaraso. Daga haka suka yi sallama, kafin ya ƙarasa shirinsa a gurguje, ya fito ya tafi masallaci saboda kiraye-kirayen sallah magariba da ake. Yana dawo daga masallaci ɗakin ta ya nufa, sai ya tarar ta idar da sallah kenan tana ƙoƙarin linke da duma. Bata ko dubi inda yake ba, ta ci gaba da abin da take. Abokaina za su zo a daren nan. Kar ki damu, ba masu kuɗi ba ne, balle ki ce za ki samu wani attajiri a cikinsu. 'Yan sanda ne iri na masu fafutuka, don haka kar ki kuskura ki sauko mana ƙasa har sai idan sun bar gidan nan. Daga haka sai ya juya ya fice daga ɗakin. Ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba, ta zauna akan kafet ɗin tana tunanin abin yi. Take ta ji ya kamata ta yi karatun Ƙur'ani, don zuciya da karatun Ƙur'ani kawai take samun nutsuwa. A hankali cikin tsanaki ta soma rero karatunta cikin Suratul Maryam da ka, don dama ta haddace sura. Bayan Asad da Yusuf sun iso suka fara ƙoƙarin haɗa na'urar aikinsa a cikin falon. Mu'azzam kuma ya kawo musu kofi da ti. Asad ya dube shi yana faɗin, tab, ina wannan ai sai ku Turawa. Ni dai gaskiya da zan samu wani abu mai nauyi zan ji daɗi. Bai kai aya ba Mu'azzam ya katse shi da faɗin, ga kicin ɗin nan ai a kusa da kai, za ka iya shiga ka girka, don ni kan ka san ba iya girki ne ba. To matar gidan fa? Haba malam ofisa, gidan amarya fa muka zo. Ni wallahi kafin a fara aikin nan sai an bani abinci, in ba haka ba ko ba za ku taɓa gane kaina ba. Mu'azzam ya aika masa da wani mugun kallo, dan ya san da gangan Asad ya yi masa magana, dan kawai ya haɗa shi magana da yarinyar. Sai ya ɗauki makullin motarsa yana faɗin, bari in duba nan kusa, ai ba za a rasa wajen sai da abinci ba. A'a wallahi, ni gaskiya ba zan ci abincin restaurant ba, na amarya nake so. Idan kuma ba rowa abincin gidanka za ka mana ba, ko ya kace Yusuf? Ya ƙara shi yana duban Yusuf, wanda tunda suka fara tattaunawa murmushi kawai yake yana ƙoƙarin haɗa kwamfuta. Mu'azzam ya furzar da huci kaɗan yana aika ma Asad mugun kallo. Dilla gafara, ya faɗa yana hayewa sama. Oho dai, na ji, kuma me za ka ce? Asad ya faɗa yana dariya kaɗan. Mu'azzam na hawa ya tarar tana karatu. Ya ɗan tsaya jikin ƙofa yana sauraron ta. Ƙamshin nan nasa da ta ji ne ya tabbatar mata da cewar yana tsaye a wajen. Ta dasa aya a karatun nata, sannan ta jiyo a hankali. Cikin zuciyarta ta yi tsaki tana faɗin, mutum kamar goyon maguzawa, ya riƙa shiga waje babu sallama? Abokaina suna jin yunwa. Na faɗa musu ba a dafa abinci a gidan nan ba, amma sun ƙi amincewa. Za ki iya ɗan dafa musu wani abu sassauƙa? Jin bata amsa shi bai sa shi faɗin, na san kin san matsayin girman miji a wajen matarsa. Don haka idan har kina da karatun addini kamar yadda dai na ji kina yi, za ki yi abin da mijinki ya umarce ki. Idan kuma biki ba, kin san me hakan yake nufi. Sannan dan Allah kar ki kunyata ni. Daga haka ya fice ya barta a nan zaune ba tare da ta tanka masa ba. Wato yanzu kuma da Ubangiji zai haɗa ta bayan ya gama mata barazana da aiki. Ta ji wasu ƙwalla masu zafi suna zo mata. Ta sha jin ana cewa kowane gidan aure yana da nasa ƙalubalen. Wata nata dangin miji ne, wata uwar miji, wata kuma shi mijin ne kansa. Kamar da yadda nata ya kasance, duk da kuwa auren nata ba mai ɗorewa ba ne. Tunawa da ta yi ko da auren na ɗan lokaci ne, shi ɗin mijinta ne, kuma umarni yake bata. Ya sa ta miƙe ba don taso ba, ta nufo wardrobe ɗin tana duba me za ta rufa wa kanta. Wani shuɗin mayafi ta ɗauko yalwatacce ta rufa a kanta, sannan ta nufo ƙofa ta shige kicin. Tana jin hayaniyarsa shi da abokansa, har tana mamakin ashe dama ana jin muryarsa haka? Wata zuciyar ta ce in dai akan bincike ne ai tsaf zaki ji muryarsa. Ta taɓe baki kaɗan sannan ta nufi kicin ɗin. Store ta soma duba sai ta ga store ɗin shaƙe da kayan abinci. Ga dangin su pasta da kuskus. Ta yi tunanin dafa abinci mai sauƙi kamar dai yadda ya ce. Kuskus ɗin ta ɗauko, ta dawo kicin ɗin ta buɗe firij. Nan ta ga kayan ganye sila a cikin leda irin wanda ake siyarwa a supermarket. Har da su niƙaƙƙen nama da sausage, duk su ma a sile. Naman ta ɗauko, sannan ta dafa farin kuskus, ta yi garnishing ɗin shi da ganyayyakin. Sannan ta soma haɗa musu sauce ɗin niƙaƙƙen nama wanda za su ci da farin kuskus ɗin. Suna zaune a falon suna aikin su, ƙamshi ya soma cika musu ƙofofin hanci. Asad ya ce, kai wannan ƙamshi? Ai sai ya cika mana ciki tun ma kafin mu ci. Gaskiya da alama amarya ta iya girki. Gajeren tsaki Mu'azzam ya kuma duban Yusuf da ke ƙoƙarin saka flash a cikin kwamfuta. Ya ce, ina sauraron ka Yusuf, ci gaba. Yusuf ya ci gaba da faɗin, kamar da yadda na faɗa muku. Shi wannan bidiyon a wajen securities ɗin restaurant ɗin na samu. Bayan na shafe kwanaki ina bincike, ina tambayar mutanen da ke wajen ko sun taɓa ganin mai kama da Danja. To shine na samu har mutum uku suka ce min kusan sun taɓa ganin shi wajen sau uku ma yana zuwa restaurant ɗin yana siyan abinci.
Da alama Danja yana son abincin wannan restaurant ɗin. Don haka na tambayi CCTV footage ɗin daga wajen securities ɗin, bayan na sanar da su matsayina da kuma binciken da nake. Bari dai mu gani dukkanmu gaba ɗaya mu tabbatar. Sai ka jinjina kai a tare, sanda Yusuf ya soma playing ɗin bidiyon har kashi uku, wanda yake tabbatar da cewa Danja ne yake zuwa restaurant ɗin yana siyan abinci. Duk da yana sa rigar sanyi mai hula don kar a gane shi. Sai da aka zo daidai kan fuskar mutumin, Ma'azam ya ce, "Stop, ɗan yi zooming." Yusuf ya yi kamar yadda ya ce. Ma'azam ya jinjina kai na faɗin, shi ne, Danja ne. Hakan ya tabbatar mana da yana zuwa wannan restaurant ɗin tunda har ya je su uku. Yusuf ya jinjina kai, yayin da Asad ya ciro wani flash drive yana faɗin, wannan kuma a wani supermarket ne da aka ga wani mai kama da shi sau ɗaya. Amma ni ma ban tabbatar idan shi ɗin ba ne, don wannan kamar ya ɗan fi Danja girman jiki, sai dai kuma idan kamara ce ta ƙara masa girman jiki. Footage ɗin na ƙofar supermarket ne, wanda fuskarsa ta ɗan fito amma bai yi clear ba. Ma'azam ya jinjina kai ce, "Saka mu gani." Lokaci guda Asad ya sa suka soma playing. "Wait," Ma'azam ya dakatar da shi, sannan ya ce yi zooming. Ya yi zooming, sai ya kura lambar motar da mutumin zai shiga a ƙofar supermarket ɗin ido. Lambar motar ta yi daidai da na motar da aka ba su bayanan cewa ita ce motar da ta buge baban Sadiya. Ma'azam ya shiga jinjina kai yana faɗin, wannan tsinan nan. Shi ne ya kaɗe babanta. Danja ne ya kaɗe mahaifin Sadiya. Ya shafa su masa a hankali yana jin zuciyarsa na masa zugi. Da sauri Yusuf ya shiga ɗaukar plate number ɗin don su yi comparing da waccan da aka ba su. Asad ya ce, yanzu dai ya tabbata Danja yana nan a cikin garin nan. Yana kuma farautar duk wani wanda yake da alaƙa da case ɗin nan. Ta kowace hali sai ya rufe bakin kowa. Ya dubi Ma'azam ya ce, tabbas Danja zai iya biyo matarka. Ma'azam ya jinjina kai ya ce, aiko zan kashe shi idan har ya sake ya taɓa ta. Ya yi magana yana murza hannunsa a hankali. Yanzu me abin yi? Asad ya tambaya na duban Ma'azam ɗin. Ma'azam ya jinjina kai. Sannan ya ce, yanzu dole ne mu rabu a wajajen nan da muke tsammanin ganin Danja. Kun gani ba zai yi in aiki ina under NPF ba, tunda har yanzu ina ƙarƙashin suspension. Kuma na ji ASUU sun janye yajin aikinsu. Don haka Sadiya za ta makaranta gobe. Ni zan kai ta. Don na san watakila Danja ya tunanin attacking ɗinta in ta tafi makaranta. Kai kuma Asad ka je wannan supermarket ɗin. Yusuf, kai kuma ka tafi wannan location ɗin restaurant ɗin. Sai mu ga ina Danja zai fara zuwa. Amma dai duk mu zama cikin shiri. Wanda duk ya so maganinsa sai mu sanar da juna mu nemi backup. Gaba ɗaya suka jinjina masa kai suna faɗin, "Yes sir." Daidai nan Sadiya ta fito daga kicin riƙe da plate ta nufi dining table. Tun daga nesa Asad ke zolaya ta wai ta cika musu ciki da ƙamshi. Mu'azzam ko sai satar kallonta yake. A zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sa kar ta bashi kunya. Sai dai ganinta da ya sanye da tufafin da ya zuba mata a cikin wardrobe ɗin ya sa hankalinsa ya kwanta. Wataƙila ba za ta kunyata shi ba. Daga can inda take tsaye ta ɗan duka ta gaida su Asad da gajeren murmushi akan fuskarta, jin yadda Asad ke zolaya ta wai ta cika musu ciki da ƙamshi, haɗi da yi mata godiya. Ko duban inda Mu'azzam yake ba ta yi ba. Ta yi juyawa ta koma kicin ta kawo musu sauran abincin, har da pineapple drinks ɗin da ta haɗa musu. Sai dubanta yake cike da mamaki, ita ko tai kamar ma bata san yana falon ba. Tana gama jera komai ta hayewa ta sama. Ya bi bayanta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Murya Asad da tuni ya nufi dining area ya soma buɗe warmers ɗin ne ya dawo da Mu'azzam hankalinsa. Asad ya yi wa Yusuf tayi ba tare da ya bi ta kan Mu'azzam ba. Suka soma cin abincin. Yayin da Mu'azzam ke ci gaba da duba footage ɗin, duk da kuwa sosai ƙamshin abincin ya cika masa ciki. Haka su Asad suka ci abincin suna ta santi, Mu'azzam dai bai kula su ba. Da za su tafi Asad da cewa wai a kira musu amarya su yi mata godiya. Mu'azzam ya watsa mashi harara yana faɗin, na gode da abin da ka min. Asad ya dara kaɗan ya ce, wai tsaya, ni baka ma bani labari ba. Ya aikin naku ya tafi ne? Ko da yake bari na shiru, wataƙila sirri ne yanzu. Amma ba sauri muke ba, a hankali za mu san komai. Ya ɗan kashe masa ido ɗaya yana faɗin, bari mu ga sai yaushe za a gama wannan aikin. Mu'azzam ya furzar da huci sannan ya ce, da Allah fita, fita kafin yanzu nan tarwatsa maka kai. Dariya suka yi, ya fita yana faɗin, to sai mun haɗu goben. Ya sami Yusuf da ke jiransa a waje. Ma'azam ko yana dawowa cikin gidan kan dining ya wuce direct. Ya tsaya yana tunanin maganganun da Asad ya yi. Ya ɗan ja gajeren tsaki yana shafa kansa. Lokaci guda idanun sai kai kan plate ɗin da ba a ci abinci a ciki ba da cokali. Wato har da plate ɗinsa ta kawo. Kenan har da shi ta zuba abincin? Ya kuma jan tsaki ya sa kai zai wuce. Sai kuma ya dawo baya kamar wanda ya tuna wani abu. A hankali ya shiga buɗe warmers ɗin yana ɗan taɓe baki. A ido abincin yana da kyau. Ya jinjina kai sannan ya janyo kujera ɗaya ya zauna. Ya soma zuba abincin a cikin plate sannan ya ɗauko jug ɗin drink ɗin. A hankali ya riƙa kurɓa Kamar wanda yake tsoron ya ji wani ɗanɗano mara daɗi. Sai dai yana shiga bakinsa ya ji ɗanɗanon ya gauraye masa kwanya. Ya limshe idanu. Sai da ya kusa shanye gilas ɗin sannan ya aje, ya ɗauko plate ɗin ya fara cin abincin. A hankali ya jinjina kai, a zuciyarsa yana faɗin ba laifi. Wasa-wasa sai da ya cinye abincin tas. Ya jinjina kai yana jin yaushe rabon shi da ya ci abinci ya ƙoshi haka. Daga nan kicin ya nufa don ya ga wasu abubuwan girki da ya kamata a ce ya ƙaru tunda har ta iya girki. Ya wuce sto yana duddubawa. Ita ko Sadiya bata san yana kicin ɗin ba. Dan ana ta tunanin ko ya fita tare da abokansa. Ta ɗan leƙa falon tana taɓe baki sannan ta nufo dining ɗin ta tattara plate ɗin da suka ci abincin. Ba tare da sanin yana ciki ba ta shiga ta aje plate ɗin akan sink. Daidai lokacin kuma aka ɗauke wuta. Sai ta shiga lalube tana neman hanya. A lokacin shi kuma ya fito daga cikin sto suka yi kicibis. Ta buɗe murya ta saki wata irin ƙara. Ya yi saurin toshe mata baki yana janyo ta jikinsa. Ya yi ƙasa da murya yana faɗin ke kin cika tsoro. Jin shi ne ya sa ta gantsara masa wani cizo a tafin hannu wanda ya sa shi sakinta babu shiri. Da Allah malam ka sake ni. Bai sake tan ba, sai ya ƙara matse ta yana yarfe hannunsa da ta ciza. Daidai lokacin kuma aka dawo da wutar. Hasken ƙwan wutan kicin ya haska fuskokinsu. Fuskar nan tasa a tsime yake dubanta. Ita ma dai babu walwala akan fuskar ta sai huci take. Ya ɗago hannun nasa da ta ciza wanda ya ɗan ja. Ya nuna mata yana faɗin baki ciji banza ba. Zan rama, kuma na san ina zan rama. Ya ƙara shi yana tallafo ta sosai. Ita ko sai ƙoƙarin ture shi take yi. Ni dai ka sake ni, da Allah ka sake ni. Bata ankara ba ta ji ya rufe mata baki da nasa. Ta zaro idanu ƙirjinta na wani irin bugawa. Jikinta ya ɗauki rawa ganin bakon al'amarin da ke faruwa da ita. Ta soma kiciniyar ƙwatar kanta amma ta kasa. Bata san sanda hawaye ya gangaro mata daga idanunta ba. Sai da ya tabbatar ya razana ta sosai sannan ya cire bakinsa daga nata. Ya ɗan sunkuya yana faɗa mata za mu ci gaba da aikinmu gobe. Ki shirya da wuri, kin san bana son jira. Daga haka ya ficewarsa ya bata nan tsaye tana goge bakinta. Sai kuma ta nufi wajen sink a guje ta fara wankewa da ruwa, har lokacin hawa yana zubo mata. A fili take faɗin Allah ya isa na, mugu kawai. Can ƙarshen kicin ɗin ta koma tana ta kuka. Shi ko yana haura sama tsaki ya ta yi, tana da irin maganganun da ake ta faɗa a kanta. Allah kaɗai ya san yawan mazan da ta yi mu'amala da su don ta samu kuɗi da abin duniya. Kai tsaye wuce ban ɗaki ya wanke bakinsa yana jin zuciyarsa tana wani ƙuna. A ɓangaren daɗi ko bayan ya koma gida babu yadda momi bata yi ba ya sanar da ita inda suka je da Mu'azzam, amma ya ƙi ya faɗa mata. Abin ya sosa mata rai sosai, uwa uba rashin kwanan Mu'azzam a gidan. Tana tsaka da tunani Anti Shema'u ta kira ta. Jin yanayin momin cikin damuwa yasa take tambayar ta. Nan momi ta kwashe komai ta faɗa mata. Shema'u ta ce ni fa zaman Safina a nan duk bai taso ba. Gashi nan inda ta sa ana ta faman gyara ɓangaren da ke kusa da mu. Tana cewa wai a nan Fufura za su zauna. An ta jira gaskiya idan muka bari Mu'azzam ya zauna a kusa da uwarsa akwai damuwa. Ya kamata Safina ta dawo gida ta tare a gidanta. Momi ta ce haka ne, ni ma na yi wannan tunanin. Ni abin da na ce kawai Safinan ta tattara su dawo. Idan ya so sai a ce wa inne likitan gyaran ƙashi za ta gani a nan Abuja, kuma visiting doctor ne daga ƙasar waje, ba koyaushe ake samun sa ba. Kin ga idan son samu ne ma kawai gobe goben nan ta dawo ta tattara ta koma gidanta. Ni wallahi gantalinan da take da aure bata tare ba ya soma damuna. Ita ba matar aure ba, ita ba bazawara ba. Wasu lokutan sai riƙa ganin anya ba abin da na yi wa Nuratu ba ne yake bibiya ta ta hanyar ‘yata Safina. Ta ƙara she cike da tsoro. Anti Shema'u ta ce haba Anti Hajara, ki daina damun kanki. Kar ma ki sa wannan tunanin a cikin ranki. Safina za ta tare a gidanta tsaf. Abin da kika ce din shi kawai za a yi. Yanzu zan samu kawu Salman da maganar. Shi sai ya samu jarababbiyar uwarsa ya sanar da ita. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu fitowar sassafe. In ya so sai mu saddike tuƙo mu, ba sai an tsaya wani neman direba ba. Sassafe za mu fito, dutsiya dai na san zuwa yamma mun iso. Ni zan taho da duk wani kayan gyaran amarya. Sai dai kawai a shirya Safina a kai ta ɗakinta, in ya so ta yi jinyata ta a can. Momi ta nisa ta ce shi kenan ma kuwa. Kai, Shema'u wallahi kin gama mun komai, ko ciki ɗaya muka fito sai haka. Anti Shema'u ta ce haba Anti Hajara, ai yi wa kai ne. Ki daina wani mun godiya. Kawai ki zuba ido ki jira isowar mu gobe insha Allah. To shi kenan Shema'u, Allah ya kai mu goben. Shema'u ta amsa da amin sannan suka yi sallama. Wai da a cikin aiki ne. To da a cikin aikin ne. Masu saurari, anya Safina ba za ta da a lokacin da bai dace ba kuwa? To, shi dai Mu'azzam yana cikin aiki. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.